Kuɗi aka bani kyauta har naira miliyan 5. Wato wani abin mamaki ne ya faru, na ce bari in zo in ba ku labarin nan, mai sharing wannan maganar ta ku. A kwana 3 da ya wuce ko kwana 4, na yi posting na kaji na, nake cewa ina da kaji na gidan gona na siyarwa idan da mai buƙata. To da ne wannan posting din, cikin ikon Allah mutane da yawa sun biyo ni DM suna ta tambaya kuma an siya. Thank you so much guys da kuka patronizing dina. To a cikin mutanen da suke bukatan kaji akwai wani account a cikinsu. Account ɗin nan user ne. Sai aka ce wannan mai account ɗin, ban sani mace ce ko namiji ne, sai daga baya na gane namiji ne. To sai wannan mai account ɗin sai yake ce mini yana so ya sai kaji guda 10. Nawa ne kuɗin kajin guda 10? Muka yi ciniki, na gaya mai kuɗin kaji. Sai ce mun to in tura mai da account number ɗina. Na ce to zai tura kuɗin guda 10, in ya so za a zo a karɓa. Ya ba shi zai zo ba. Na ce ok, to shikenan. Na tura mai da account number ɗina. Misalin ƙarfe 12:30 na dare zuwa ƙarfe 1 na dare ina zaune da wayata a hannu, sai na ga an yi notification ɗina cewa banki na wai an saka min naira miliyan 5. An yi crediting ɗina da naira miliyan 5. A'a, sai na janyo saman wayata dai na tabbatar kuɗin nan fa daga sai na shiga cikin message ɗina na tabbatar miliyan 5 ce fa, kuma daga banki na, wannan ba wai scam alert ba ne ba. Na ce ikon Allah, ni dai na san cewa ban da wani wato wani ajanda ko kuma wani magana da wani ko wasu za a samu wannan adadin wannan kuɗi. To daman data na a kunne yake, ne shiru dai na ta tunani ta tunani, ni ban iya tuna komai ba akan miliyan 5 ɗin da na ga an saka mini. Kamar an ce in hau TikTok, na hau TikTok ɗina, na shiga DM ɗina haka dai ina dube-dube, sai na ga wannan account ɗin, wannan user ɗin, bayan akwai messages da yawa gaskiya dai. To sai na ga wannan account ɗin shi ma user ɗin ne, na ga shi ma an min magana, sai na shiga, sai na ga an rubuta an turo min saƙon cewa ka ga saƙo? Sai na ce wani saƙo? Sai ya ce na saka an sa maka naira miliyan 5. Na ce miliyan 5 kuma? Ya ce, na ce to ai kuɗin da muka yi na kaji da zaka siya bai kai naira miliyan 5 ba. Sai ya ce eh, wato wannan kuɗi da ya bani, ya bani su kyauta, kuma yana so ya ƙara mani jari domin ya ga na sa kaji, na ce wannan shi ne sana'ata da nake yi, ina sai da kaji da sauransu. Ya ce to wannan gudunmawar da ya bani kenan shi daga ɓangarensa. Kuma ya ga bidiyo na da ne kwanaki cewa na bar Kannywood. Na bar Kannywood, hannun addu'a Allah ya za a min abin da ya fi alkhairi. To yana ɗaya ga abin da ya sa ya bani wannan gudunmawa ta 5 million naira. Na ce to bawan Allah, ni ban san ka, ban taɓa ganin ka ba, dan Allah waye kai? Ya ce gaskiya ne baka sani baka taɓa gani na ba, amma kuma wallahi tallahi ba zan gaya maka ko ni waye ba, da gaske baka san ni ba. Wannan abin na yi maka saboda Allah, kuma abin da nake so kawai shine ka riƙe wannan sana'a da ka ce za ka yi, sannan kuma idan da hali ka ɗan faɗaɗa da wani abubuwa da ya babban shawarwari. Na ce to na gode, Allah Ubangiji saka da alkhairi. Nai nai ne wallahi tallahi mutumin ne ya ƙi gaya min ko shi wane ne, ya ƙi gaya min ko shi wane ne. Ya ce shi da abin da ke so shine kawai in yi wa iyayen shi addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Na ce to shikenan. Kuma abin da zai baku mamaki, da aka tashi tura kuɗin ba a tura kuɗin da sunan, wato da sunan shi ba, sai aka ina ji kamar POS aka tura kuɗin, kamar a account ɗin da irin na su irin Moniepoint ne ko su irin dai wannan bankunan haka, da shi aka tura kuɗin. So wannan abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Wato bawan Allah, ban san ka ba kamar yadda ka faɗa haka, ya rantsuwa ban san ka, ban taɓa ganin ka ba, amma kai ka ce ka sani tunda kana ganin activities ina abubuwa na a social media. To na gode, Allah Ubangiji jikan iyayenka, Allah ya musu gafara, Allah Ubangiji ya raya zuri'anka, Allah ya shiga cikin lamuranka, Allah ya yalwata arzikinka da dukiyarka, amin ya Allah, Allah ya musu albarka. To da wannan ne ma nake so ne amfani da wannan damar a wannan kuɗi da aka bani naira miliyan 5, ni ma ina so ne wani abu. Abin nan kwa shine a cikin wannan miliyan 5 da aka bani na ware naira miliyan 1.5. Wannan sallah da ta zo ta babbar sallah, akwai marayu da yawa waɗanda ba su da yadda za su yi, iyaye sun mutu. To ni ma na yi wato na ware wannan kuɗi naira miliyan 1.5 out of wannan miliyan 5 da aka bani kyauta, zan taimaka wa marayu da wannan miliyan 1.5. Da roƙon Ubangiji Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu.
Kuma Allah Ubangiji ya saka wannan mutumin da alkhairi. Kuɗi daga gurin suka fito. Kuma na gaya muku, wallahi azim ban san wane ne ba, har yanzu ban san waye ba, kuma ya min rantsuwa ba zan san wane ne shi ba, kawai dai ya min saboda Allah. Saboda haka jama'a, ina so duk wanda ya san cewa yana da maraya ko kika san cewa kina da maraya, na buɗe DM ɗina, za ku iya min magana. Insha Allah ta'ala zan raba da ₦20,000, 30, 50 haka yadda dai ya kama har wannan miliyan da rabi ta ƙare da na ware zan bayar. Kuma ina roƙon Allah ya sa wannan abu da zan yi in yi shi domin shi ba domin riya ba. Allah kakka jarabce ni da aikata riya akan wannan abu. Wannan abu na yi domin Allah. Allah ya ji kan mahaifina nima. Kuma dan Allah jama'a ku kyautata min zato. Na zo na ba da wannan labarin ne saboda wasu dalilai masu mahimmanci, kuma abin alkhairi ne aka yi mini, kuma na gani ma ya kamata a ce an ce hajji zawul ihsan lil ihsan. So sakamakon kyakkyawa ka saka kyakkyawa da kyakkyawa. Saboda haka wannan shine insha Allah da irin masu foundation ɗin da suke taimaka marayu, su ma zan duba in gani abin da zan ɗan iya cirewa a ciki sauran in yi jari da shi. Allah Ubangiji ya sa wa dukiyar mu albarka. Allah ya shiga cikin lamarin mu. Nagode ƙwarai da gaske. Kai kuma bawan Allah, Allah ya shiga lamarinka, Allah ya saka ma da alkhairi. Nagode, nagode da duk wanda suka ta biyo ni DM daga lokacin da na ce na bar Kano, an ta zuwa masu offering min aiki, masu offering min wani kasuwanci da sauransu da taimako. Duk nagode muku. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdul Sahir, nagode.